Kin san wani abu, baby? Idan ina tare da ke, nakan ji daɗin duniyar in ji komai ya min daidai. Ta yadda ba na fahimtar maganar da kowa ke yi a gefe na.
Ni ma haka, idan ina tare da kai ba na fahimtar soyayyar kowa in ba taka ba.
Salamu alaikum. Malam Umar.
Garban ƙauye.
Na je wajensa.
Yauwa.
Kuma mun tattauna, mun yi magana, mun tsaye da matsaya inda ya kamata a tsaya.
To amma dai ba wannan.
Eh.
Na ganka cikin farin ciki.
Eh.
Me sirri?
Ai farin cikin da nake yi, akwai wani abu da nake zargin ya kamata a ce na cimma shi yanzu.
Eh.
To ban cimma abun ba ne. Amma kuma na ga alamun cewa lokaci yayi da zan cimma abu. Shine ai.
Ni ma ai na ga mutumin sai fara'a yake yau.
Sarki. Kuma yau I want to talk to you because of don't worry.
Shikenan. Allah sa kare kwafsa ni.
Ban gane kar in kwafsa ba, ba ruwanka. Ka bar mu mi maganar mu ta ƴan uwa da ƴan uwa, ko dan ni na zuwa baki. Kina ji? This one na my aboki. Na consultant kwaɗa ni da ƙasa idan na tashi tambayar sa abubuwan da ya kamata ya gaya mun, sai yi mun abbreviation. Baya bani abun is too open, openly, openly yi mun dalla dalla baya mun. Dan haka na san mata kuna da raunin tausayi a zuciyarku. Duk abin da na tambaye ki na gaskiya za ki iya gaya mun shi.
Haka ne.
Wajen Allah, idan namiji haɗaɗɗen gaye mai kyau irina, santalele mai damfal, yana son ya ga yana burge 'yan mata, waɗanne irin matakai zai bi domin ya rinka burge 'yan mata?
Sutali.
Wannan ya ƙi gaya mun.
To gaskiya 'yan matan yanzu sai kana da kuɗi suke son ka, idan baka da su ko kula ka ba su.
Haba, haba, haba malam, haba malam, haba malam, haba malam. Ni fa na ga duk sanda zan tare mace, na tare mace yanzu gaba na ina rum, rum. Ashe ban da kuɗi ne.
Mm fa.
Kina nufin in dai ban da kuɗi 'yan mata yanzu ba za su so ni ba?
Haka ne, amma akwai na Allah wanda ko baka da shi suna iya son ka.
Ai ko to ni ban haɗu da ta Allah ba har yanzu. Ta Allah nan dai wadda za ta so ni ban da koko ban haɗu da ita ba.
Mm fa.
Amma an nuna kuciya baka. Kifi yana ganin ka mai jar koma.
Mm fa.
Kifi yana ganin ka mai jar koma. Ƙarshen wani ya zo billahi labi. Garban ƙauye.
A a a.
Allah ya sai soyayya. An tashi.
Mm.
Sunan wani mawaƙi Danko. An tashi wallahi.
Shikenan ai.
Zan zo zan je. Kuma baiwar Allah, in Allah ya da kan ido na zaki je Maka da Madina, ki dawo lafiya successfully.
Allah ya sa haka.
Tafin 131 star 1 hash. Wani kwa wallahi ko shiwarin ba zan ma addu'a ije ba.
To ai tare za mu.
Mm.
Shiwarin ba zan ma addu'a ije. Ai ya dai ko. A wannan shiwarin ba zan mutum addu'a ije ba.
Mm. Mm fa.
Za ana hannu wannan.
Ha. To ba shikenan zai ka.
Inji ina. Ba to ba za ni ba. Ba za ni ba wallahi. Komai a gaba na zai. Kai ni fa baka ji fa. Dan hau ne fa ni. Ba dan ka in yi wallahi ta ina santa. He in aure ta yasin.
To ko za ka gani?
Ai kanwata ce ita wannan.
Ko za ka gwada?
A ya ba zai ce iya san kanwa ba, wannan kanwata ce.
Au.
Na mai tabbatar maka don zancen. In za a tattauna komai a tattauna shi a gabana.
Ki baby. Yanzu ba na ce miki za mu amso ɗinkin nan ba? Mu je raka kin jima.
To.
Kyale wannan.
Ina yi banki sallah kuma ke bai wani Allah. Sai ki kasa alwala. Ni za ku yara ga da yayan kaɗanya ko? Ni za ku nuna wa wane ne ni? Na bi ku iskanci. Na yi kori. Na yi kiwon kare. Na yi wasa da maciji. Na yi wasa. Wato abin da ya kani gurinka.
To,
Na so in same ka a gona.
eh,
Sai aka ce mun kana gida. Yau na shigo garin nan. Alitini bata ganni ba. Gyati mata bata ganni ba. Kuma ba na so ka sanar da wani na shigo garin nan.
to biyu. Alhamdulillah.
Ina gona ta ta gangare da kuka je aka raba mana gado.
Eh, na ga,
Ka dai ga girmanta, ku kuka danni kirjina.
na ganta.
Na haƙura na karɓe ta ko?
Mm.
To ita zan siya. Nake so ka siya ka bani kuɗi na yanzu.
Kuɗi ne.
Gona na jibga mata kuɗi ₦200,000.
A'a, a'a Garba. Gonan nan duk da na san albarkarta ba za ta yi 200,000 ba.
Tsaya in gaya ma wata magana. Ka fa san wannan gonar fa ita ce gona ɗaya tilo a garin nan da in dai an shuka mata yalan bello to fa dole sai yayi kyau. In fa an jibga mata karas sai fa yayi kyau. Shekara fa da aka yi albasa fa na ba da ita aka yi albasa, kana fa kallo albasan nawa aka yi ba. Abin da nake so ka yi haƙuri ka sai gonar nan 200,000 domin sha'anin fa da nake so in yi da kuɗin nan al'amarin ba fa ƙarami ba ne.
Garba, hakan ma shine darajar gonan nan 130,000. In je in samu Alhaji A yau yau ɗin nan ka samu kuɗinka.
Yanzu kana nufin in na za a samu kuɗin nan yau?
Za a samu yau 130,000 la'ada fa waje fa.
To ai abin da yake faruwa, kana ji?
To.
130,000 ba za ta ishe ni in biya bukatuna ba.
Kai.
Saboda sha'anin soyayya fa na faɗa fa. Ka fa gane fa, ka taimake ni fa. Ni fa yanzu sai ana rarrashi na. Ni ne fa majanin ɗin wannan zamanin fa.
Haka ne. To.
A soyayya fa ni ne majanin na wannan zamanin fa. Sai ka tausaya min wallahi. Sha'anin soyayya zan faɗa wallahi. Na karɓi 130,000 ɗin nan fa ba lallai ne ta min ba. Ka daure dai ka yi min ƙari.
To ai Garba, komai haƙuri ake yi. Gonan nan tun da mun santa, amma gonan nan ba za ta wuce 130,000 ɗin nan ba. Kai haƙuri haka mu je mu samo kuɗi mu zo mu baka.
Yanzu za a samu kuɗin yau?
Ka jira ni nan da 'yan mintuna.
Kar fa ka gaya wani ina garin nan.
Ba ka da matsalar wannan.
Kar fa firgita rayuwa ta ka cewa Alitini ina garin nan.
Kwantar da hankalinka, ka bani 'yan mintuna kaɗan za ka ganni da wannan kuɗi. Ni dai ina tabbatar maka na fa mu fa a ciki muke kenan.
Ba mu ka kar ka damu.
Yawwa eh.
Eh, kar ka damu. Karka damu insha Allah.
Ka jira ni, ba ni 'yan mintuna kaɗan.
Eh. Zan je gonar.
To.
Duk ran da na je Indiya sai na kama sunanka na faɗa. A Treasure sai na kama sunanka. Ina zuwa wannan ƙasar Habasha, ƙasar Ethiopia kenan. In na tara matan Ethiopia za mu fareti sai na gaya musu sunanka, kai ne mutumin farko.
Lafazin so in an furta shi ya fi kyautar jari. In kana so kuma ana son ka, wannan ne alkhairi.
Litini yau duk garin nan ba matar da za a yi mata siyayya sai ita tafi wata amaryan ma yau.
Wai kai dan Allah me yasa tun muna yara baka da aiki sai mun zance bugi bagiro?
To watan Kano bata ganka ba.
To ina ruwanka?
Watan Kano baka ganta ba.
Ni zaka hada da kaddara?
Ba matarka ba ce?
To in mata ta ce kai ka auren ita?
Kamar ya ne.
Kai ta kwabɗan da ƙasa ka taɓa ce ta? Kamsusi, kamsusi, ina fa gaya maka zancen na fa.
Ni yanzu Garba ba wannan ba, ni fa maganar la'adan nan fa.
Ok.
La'ada ciki fa muka yi fa, ciki fa kai fa za ka fidda mu fa.
Shi ne dole ya sallame mu mana, ai ya sani ma.
Yanzu dai nan ai 30 ɗin nan ne ta kai ko?
Eh, ba mu yanzu.
Kuɗi cicif gashi nan an baka.
Dole.
Adalci a gurina ni Ibn Sina fa zaunar da ni i'isa kainin ɗina. Sifi na Kano, kalamu wahid. Ina mai tabbatar maka sifi na Kano sai da isara mun haka ice ya yarda da nagartata.
Dan Allah. Ai na sani.
Yadda yake da nagarta.
Abokina, ni dai na san za ka iya bani 30,000 ɗin nan ta sama.
Sifi Habu Sarki.
Sauri.
Sifi na Kano. Sai gane cewa ni ɗin nan mai adalci ne, kalamu wahid.
Allah mu dai ka ba mu abu.
Gahi. Kai nawa ka gani a nan?
Kana gani kuwa?
Nawa ka gani?
25.
Ita ce la'adar ku. Ai ku gona ku ce?
Kamar ya 130,000 fa aka sayi gonan nan.
To 1,000 ba ku 20,000 dan mahaukace ina ne ni?
To nawa za ka ba mu?
Wai nawa ne nan ne?
25.
Me za a yi da ita?
Mu biyu 25.
Eh, ɗaya 10 ɗaya 15.
Garba maganan nan fa muka yi da kai fa la'ada ciki fa. Kai yadda la'ada ciki.
Ce mun kai la'ada waje.
Kai za ka sal wallahi ce nake maka la'ada ciki.
To firgita kai.
To, yanzu
Ni da ce mun kake la'ada waje.
To in bari kai ya bewa.
me za a yi da wannan? Garba, ka anshi kuɗinka.
Ka na tuna, na tuna.
Gashi 25,000 kamata ka ba mu.
Na tuna, a ku yi haƙuri.
Haba Garba.
Wallahi
Ya ɗau 15,000, ni na ɗau 10,000.
ka yi haƙuri.
Adalci.
Akwai wani aljani na ne in ya ne sai yi tunanin kwa 25,000 ce. Kana ji? Yadda na same ka a gida.
Ina jin ka.
Yanzu an jima yanzu zan je gida. Ina zuwa gida zan fito in same ka yanzu in baka la'adarka.
Kamar ya ni fa?
Garba da da kai adalci.
A ina ba ai ba ku zan ba 25,000 zan ƙirga in baku.
A yanzu to ga kuɗin yanzu ka ba mu mana.
100,000 fa ba ni fa ka ba kana fa kallo. Wannan fa ita ce ta rage a hannuna yanzu fa kuɗin za a kamun ni ma.
A ya baka, ya baka, ya baka, ya baka.
Ba ka yadda da ni ba. A fito. To ba ta zo hannu gashi gashi gashi.
Ko sisi ba ka bin Alhaji mai gona da ya sai gonan nan.
Alhaji ya biya ka kuɗinka, kawai ka ba mu kuɗin mu.
Yanzu dai ka yi haƙuri. Zan je gida zan ga Alitini. In na je gida sai in kawo maka yadda na same ka gida.
Kaga kamata yau a ce kai sai mana kaji mu je Alitini sai mana farfesu mun daɗe.
Zabi ma zan siyo. Allah ina ga maka.
Zabi za ka sai mana dan Allah. To ba matsala abokina. Baba zai ba mu kuɗin nan an jima.
Eh, sha Allah. Zan fa ba da kuɗin nan. Kar ka ji ko.
Ina kan na ji komai Garba. Baka kyauta mun ba wallahi Garba.
A'a yanzu zan kyauta ma wallahi.
Wallahi baka yi min adalci ba.
Ni na tafi sai an jima.
Wallahi zan kyauta ma. Eh, zan kyauta ma wallahi.
Wallahi baka yi min adalci.
Zan maka adalci ni kuma.
Allah.
Maganin buri karan maguza. Ni za ku da iskancin banza da wofi.
Na fa daɗe ina fa iya shege da fa na je birnin nan fa ba fa karatu na koyo ba. Tun da na je birni an taɓa ma sa na masallaci in ja sallah, sai da aka gama aka ce ina fatiya, na ce ni ban ma rabi na iya. Hanni za gwada.
Garba, me haka?
Ah, haba Umar. Kai yanzu har sai ka tambaye ni me haka? Arziki kenan. Bambancin talaka da mai kuɗi, in mai kuɗi ya so yi abu, duk abin da ya so yi sai ya yi a sauƙaƙe. Talaka ko sai ya sha bala'i. Shinkafa ta yi tsada, waye waye, kai ne menene? Dade. A yi haƙuri a bini ko a canza sha'ani. Wannan ma sun jiƙe.
Ah. Kawai dan dai yanzu ka je ka san yadda kai ka saida abin da ka saida, ka zo ka samu kuɗi, sai ka zo kana wulaƙanci. Kalla, bari baka shawara mutum. Wannan kuɗin naka, abin da ya fi yanzu ka zo ka samu wata sana'a mai kyau ka fara ka juya kuɗin nan. Wallahi wannan matan da kake gani ba abin bi ba ne.
To menene dalilin da yasa kake bani shawara in yi sana'a? Kana nufin in ka gaya min magana zan ji? Au kai kana nufin ka isa ka faɗa magana? Ka bari jaki ne ni? Ko an gaya maka warin takalmi ne ni? Kai za ka ban shawaran ɗauka? Umar fa duk abin da kake mun fa ina sane da shi fa. Shi yasa na dimbuli ruwa na tsarki na je ƙauye na sai da gona ta na fito a zuwa fafata da ni. Kai baka jin gaya ma. Na fa san duk me kake ƴan matan nan suke kuka suke bin ka. Ni ma kaga na zo zan yi bakin ciki zai kashe ka, ba za ka iya haƙuri ba. Kai ba ka so ka ga ni ma na samu lokacin ƴan matan nan.
Kai fa abin da baka gane ba har yanzu kai.
Eh.
Wannan ba shi zai sa su so ka ba. Idan ka biye musu akan wannan kuɗin da abin da ka tara da wanda za ka tara da wanda ma baka da shi duk zai shige.
A garin su Laila Majnun su bi rak aka yi wa verifying account ɗin cewar su yi soyayya ba don kuɗi ba. Amma in dai a gidan duniya kake, duk wata mace da za ta so ka ko za ka so mace, kai ban gaya maka wani abu baka sani ba. Yaro nutsi ka nemi kuɗi sai ka ga 'yan mata suna bin ka ba kai ka bi su ba.
Wai kai barin tambaye.
Eh.
Ka taɓa ganin na ba ma wata sisi?
Ai laɓiya kake ka bayar ba tare da na sani ba. Ni ma laɓiya zan in bayar ba ka sani ba. Ba za ka sani ba.
Yanzu dai kai ba za ka ji shawara ta.
Ba zan ji ba. Ba wani dalili da zai sa ko a Injila ka zo, ko a Injila ka zo, kai dai ban yadda da kai ba saboda ban ga nagartarka ba. Wanka ma zan shiga gida zan jika yan ɗari ɗari in yi.
Mai kuɗi uban matsiyata.
Kadira wari da wa alawa hayye. Da na gama ci. Ungo.
San halin su.
Baka dai san halin su ba ne. Baka dai san halin su ba ne. Ba ka naira 10 ka ko mai karago akwai yarinyar nan ka karɓi dambu a gurin yarinyar nan. Wato Malam Umar talakan ƙauye, garban ƙauye ga kuma talakan ƙauye.
Na ji kai shiru ne.
Wannan ko ɗan majalisa ko sanata. Kuma ni ne sanatan da zan aure wannan. Ba mu in bi ta yanzu in nuna maka irin izzar kuɗi.
Ƴan ƙananun kuɗin ka can gurin ba za su yi.
To tsaya ka gani, zo mu je ka gani. Ka zama alƙalin wasa.
Eh, gani nan fa. Gani a hanyar gidanku. Kin fita kuma? Sai da ta ka fita?
Allah sarki. Lafiya kalau. Soyayya kice kawai. Tsurarta ta harbi zuciyata ta yi awon gaba da tunanina. Ina so in tabbatar miki da ina son ki domin mu zunduma cikin ƙoramar soyayya mai fata-fata.
Ayo.
Kin san sha'anin soyayya akwai tarnaƙi da yawa da yaƙe-yaƙe da yake cikin soyayya wanda idan baka tsaya ka duba ba ana iya samun matsala.
To, yanzu kunya.
Allah sarki, zare ta kunya nan, zare ta, ina gaya miki. Ka ga aikin gaskiya ko?
Mota fa ta yi.
A, ai ni na san ta yi. Na sanin da na yi ta yi din shine dalilin da yasa ka ga nana ɗinka. Yanzu kai kake ga akwai yarinyar da zan je wajenta da wannan motar na tsaya haka in fake in makale a jiki Ba ta sallama mun ba. Allah wallahi.
Kuma fa ka ganka ba?
Ya ka gani? Ka ga mai motar. Allah, na ga ma.
Yanzu ka san me zai faru?
Sai ka faɗa.
Yadda ka ga dai ba motar nan ka iya ba sosai.
A to ni na ce ma na iya?
Yawwa. So ka ban kin nan mu je in ja ka, in kai ka, ka fito kana takama ka karasa.
Ka ƙara ƙundume ni ko? Ka ja ni, ka kai ni, ka finciko ni, ka kwaɗa ni da ƙasa ko?
Kai fa ka ƙi yarda da ni har yanzu fa.
Ba zan iya yarda da kai ba, zuciyata ta sa min cewar ba wani dalili da zan aminta da kai.
Kai. Garban ƙauye,
Yanzu bayan da za a sama min yara su tura ai kuma daidai ma daidai a tura ni a motar nan ma na ma fasa tafiya da ita.
garban ƙauye, garban ƙauye. Ya to.
Na fasa wallahi. Don uwanta.
Kai, mota dai fa ta yi.
Bari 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 bari.
Ha?
Ya isa. Sauke.
To.
Ai ba taku bace ko? Bishiyar tsamiya kadai babanku ibar ma da zai mutu bishiyar tsamiya kadai ibari.
To kai taka kai taka ce?
Kuma tsamiyar an ebu da yawa a wata ebu ta 200. Bare ka zo ka daki mota ka ga gwangwani zaka ɗirka zaka daki banza ko?
Kai, yanzu dai abokina ba za ka bari in ɗana motar nan.
Ba zan bari ba, a ban rayu da salama. A ban masu abu da abin su su yi abin da suke so. Mata ɗan garuwa ta ga hadari ta ce mu zubar da na gwamnati mu ɗebi na Allah. Sai a wuce a ƙyale ni.
Ta, na ji. Mu je.
Sai a wuce a ƙyale ni. Eh, mu je. Mu je.
Ni fa ba.
Mu je. Ai ba kai saka da ka ba wallahi. Wallahi wallahi ba zan barka ka da ka ba. Shine ai. Mu je. Allah ba za ka da ka ba wallahi. Kuma nan za ta wuni. In zo in kira mai hoto ya ɗauke ni hoto. Mu je. Wato yadda zoɓon nan yayi zaƙi haka, haka ma zaƙin soyayya yake. Zaƙi-zaƙi, ɗan tsami-tsami haka, ɗan birji-birji haka. Na gode wa Allah da ya sa ina cikin masu nasara da kuma sa'a samun soyayya irin taki.
Ni ce ya kamata in yi godiya da samun sahibi kamar ka.
Allah sarki. Wato
Ya ka ji zoɓon da daɗi ko?
wannan zoɓo ko a Treasure in dai wannan zoɓon kika je Indiya kika samu guri kina yin sa, to duk ɗan Indiya da zai wuce sai ya ce miki namaste saboda girmamawa gare ki. Wato na gode sosai wannan zoɓon. Ya
Ni da kaina na haɗa saboda in faranta maka rai.
jinjina ga ɓarauniya.
Ɓarauniya kuma?
A'a, kar ki ɗauka da zafi mana. Wato ɓarauniyar zuciya, yadda kika rimbace zuciyata kika sace ta, shine abin yake burge ni. Allah sarki.
Ƙawata, ta ke ganin zaɓin lawa gayan nan a damfare sa saboda akwai kuɗi a hannunsa.
Wai kuɗi sosai?
20,000 fa ya bani ya ce in dafa masa zoɓo mai sanyi.
Kai,
Wallahi kuwa.
kai, kin san yanzu ya za a yi? Kawai yanzu wani bil za ki haɗa mishi kamar na 100,000. Idan ya baki, kawai sai ki san yadda dare ya miki. Ki ma nuna baki san shi ba saboda kar ki ci da yawa kuma ya zo ya zama matsala.
Ko?
Eh mana.
To shi kenan haka za a yi.
Habibiya masoyiya, na ga ranki ya ɓaci ba yadda na saba ganin ki ba. Allah ya sa dai ba yaƙi zan haɗa a ƙasar nan ba. Kin san fa akan ki ni fa zan iya yaƙi, zan iya kunno wuta tun daga Legas sai na dire a Maiduguri.
Wai kamar ni za a ma goron waya?
Gori na waya. To waye wannan mai ƙararren kwana haka da ganganci zai wa masoyiya ta gori?
Wata ƙawata ce wadda ta sai waya, wani ban isa in siya ba.
Ki gaya mata ke ko kika isa ki sai wannan wayar. Wayar nawa take ne? Na sai waya ta fi 100 in rabar. Nawa waya take?
100,000.
100,000.
Amma ina 10,000.
Kina da 10,000 100,000. Haka ne kuma fa. Za a biya. Za a biya. You are free. Ki kwantar da hankalinki. Ba in zo in je gida yanzu in kawo miki 90,000 daidai. Ki ba da kuɗin wannan waya. A kawo ta kawai.
To na gode.
Yanzu fa za a kawo.
Ɗan wahala.
Allah sarki. Sannan ki dai. Kin ga na je ba tare da ɓata lokaci ba na dawo ko? In dai buƙata ta ki ce, ba zan iya sakan 15 in dai ina da yadda zan yi ta ban yi ta ba. Ina zuwa ɗaki kawai na shiga, na buɗe akwatin kuɗi na, na duba abin da zan duba, na ɗauko miki abin da ya kamata in ɗauko in kawo miki. Ki kwantar da hankalinki. In dai kina da iri na a duniya to ba za ki tagayyara ba, ba za ki wulaƙanta ba, ba kuma wanda ya isa ya ci mutuncin ki. Zan burge ki. Zan burge ki sosai.
Oh. Na gode.
Ni ma na gode. Invisible ma thank you. Je ki gida saboda ƴan na'u kar wani izo wuf ban bar gurin nan ba in karɓa kuɗin.
To shi kenan.
Ye, na fa gode fa. An jima kuma zan sake dawowa. Insha Allah.
Lafazin so, lafazin soyayya, so yakan samar da wani ko sai ya koka.
Da ke sanar ga kuɗi gidanku, kuma kin san ina son ki, kuma burina a ce ni kai kin mun zauna a matsayin mata da miji. So ba na son ga an ce an samu wani abu da zai kawo matsala tsakanin ni da ke. So ina so ki bani shawarar ki kuma maganar ki.
Insha Allah ba za a taɓa samun wata matsala daga gare ni.
Baby.
Ko?
‘Yan mata a dangare. In ba ku ba gari, in kuka yi yawa kuma gari ya mun daidai. Dama na gaya miki wannan ba ni da ɗan hasada a sha'anin soyayya irin wannan. Shi yasa na ɗauko shi in kawo shi gaban shi i ganki i ga yadda muka shaƙu da ke muke soyayya da ke ko dan baƙin ciki i kashe shi. Ni shine burina.
Ni kuma?
Ya fana.
Ina ka sani?
Garban ƙauye ne fa mai zoɓan 20,000 da waya kuɗin waya 90,000. Ba ruwanka. Me haka?
Ya ban ci
To gaskiya ba ni ba ne.
Ban gane kina nufin na haukace kenan? Ko dan kina tare da wannan shine zaki gaya min magana?
Kai, ka ƙara a cikin maganar ka ko?
To an saka yi me?
Da kai da take maganar ka.
To an saka yi me?
Ka san ko ni waye? Ka san ko ni waye?
Oh, kai din banza.
Ni sa an kare an gaya maka?
Ya haƙuri.
Irin ku ne ma zuwa kai to ka ja shi ku gurin nan.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Maza maza yanzu yanzu kada raina ya ɓaci.
Ba komai, ba kuma, ya haƙuri da Allah, ya haƙuri.
Maza maza kada raina ya ɓaci.
Haka suke irin wannan haukan.
Waye wannan cikin?
Ban san shi ba.
Ya za ya zo ya gani ni ke bata mu rai? Ba ki gaya masa waye ni ba?
Rashin sani ne, bai san ko kai waye ba ne.
To ki gaya masa ya fita harka na kuma kana ƙara shi a ƙofar gidan nan.
Insha Allah.
Ki gaya masa kuma.
Kai. Maza! Me ya kai ka?
Ina yarinyar take?
Kai baka san waye ba?
Kai wai dan Allah
Wai kai baka gane shi ba?
Allah wallahi dama ina duk ran da Allah ya sa na ɗauke ka muka je guri na san rashin sa'a ne ya sa.
Kan bala'i! Ka kai
Duk abin da wannan wallahi tana da an ɗauke ka na je guri da kai rashin sa'a ya sa.
ba shi ne matsalar ba. Ka kasa gane shi kwanaki fa kai kake ban labarin abin da ya yi.
Wayo Allah. Wayo gona ta ta kauye, wayo gona ta ta kauye, wayo gona ta ta kauye. Wayo 100,000, wayo 90,000. Wallahi kenan Allah hijira zan rubuta wallahi tallahi. In an kisa Allah ya tsiran albarka wallahi ba zan yadda wallahi. Allah dukan kajin mutane.
Ba kuɗi, ba mota.
Wallahi gidan solo zan koma, Allah gidan solo zan koma, wallahi tare a can kawai. Shi kenan mutu a can wallahi kawai gidan solo zan koma wallahi. Wayo gonan mu ta kauye, wayo Allah gonan mu ta kauye, wayo Allah gonan mu ta kauye. Wai Allah, wai Allah, wai Allah, wayo makabarta, wayo tamkar kabari.
Lafazin so, lafazin soyayya, so yakan samar da wani ko sai ya koka.
Batan Hajiya Karama a gidan nan ba karamar barazana ba ce ga siyasa ta da farin cikin wannan gida namu.
Duk wani abu da zai taso a faɗin farfajiyar wurin nan, duk wata tattaunawa akan yarinyar nan ake.
Yanzu ke wuyan kyari yayi ƙwarin da zaki tashi ki tsaya a gabana kina gaya min baƙaƙen maganganu irin haka?
Ba ko wata matsala kawai a fito a gaya mana sai mu nemo babanmu ko?
Haɗin.
Kai dai ake so a gidan nan, kuma ba zai taɓa samuwa ba wallahi.
Kasancewa ta karama a cikin ku shi ke nuna cewa ta fi ku rauni.
It was a dark night in a small dusty, deep in the countryside, untouched by the changing times, where the merciless age-old tradition.
To yanzu umma ummu ne ma ya za ta yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
The lady is crying softly while her lips quivering with a deep passion. The violence to be shocked but still scarce. House of Top Multimedia brought you a new blockbuster movie, Rayuwar Amina.
Ya kamata ku sani cewar ku nan ba daidai kuke da kowace irin 'ya'ya ba. Ku 'ya'yan sanata ne, sanata kuma mai daraja a wannan ƙasar.
Ina mutuncin yake? Ina matsayin yake?
Ranki nake so!
Ana mun barazana da rayuwata.
What become of Amina? What the garbage she have seen? What a anger she must fall in? Rayuwar Amina.
Zan so ka bani ko da minti 2 ne kacal.
Dukkanin wani bincike da tambayoyi da zaka yi ga kanan ga hajiya.
Mitin ɗin da zaka je shine fi maganar yarmu da ake yi yanzu.
Siyasa ta ita ce manufata, siyasa ta ita ce tushe na.
Daga wannan karan ka gama ta.
The consequences must follow the back and the anger must tear the taker. Rayuwar Amina.
Na ga muku cewa zan aikata da abin da kuke so.
Kai! Da kake mun shouting ne.
Me yake nema ya faru da ni ne?
Wallahi zan tsine maka albarka. Siyasan ma ta ƙi ka, duniya ta guje ka.
Rayuwar Amina. Producer Ayatullahi Tagi and directed by Abdullah Amdaz, The Excellency.
Dan haka ake yabona. Ina da kwanya.
Rayuwar Amina. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku danna subscribe, ku danna kararrawa domin kallon shirinmu da zarar mun saka muku shi. Hausa Top TV tana nan a YouTube channel ɗinmu.
Ina munafukan gidan nan? Ina suke munafiki mijin munafuka, mata munafuka wanda Allah ya faɗe su.
Na auri mata marasa mutunci sun fi dubu.
A shekaryar banza kake yi.
Munafukan banza, munafukan wofi.
Wallahi zan magane ki.
Irin munafuncin ku Allah ya faɗa.
Ƙarya kike yi, me kika isa ki masa aikin banza masifaffiya?
Ina ruwanki?
A haka za a ƙare.
Wallahi a shirye nake ta kowane hali.
Ta hana shi sukuni, ta zame masa ƙarfin gaba yayin da ta ci alwashin bai isa ya ƙara aure ba, duk a cikin shirin Miji da Mata.
Gaskiya wannan ba karamar matsala ba ce.
Ni ina goyon bayan wannan shawarar da ya baya.
Ta ce ka ƙara aure? Ya aka yi kika bari aka yi miki kishiya?
Shi kike so Talatu sai kin hana?
Ba gurin ki nazo ba, gurin uwarki nazo.
Mahaukaciya irin ki.
Ba zuwa na ki min wa'azi ba.
Dole abin nan ya dame ni.
Ya sharri.
Me amfanin wannan girman naki?
Ni kika ci amana ta.
Miji da Mata. Shin wanda hali maza suke shiga yayin da suka so ƙara aure? Shin wanda alwashi mace ke ci yayin da ka furta mata ra'ayinka? Duk a cikin shiri mai dogon zango na Miji da Mata.
A matsayina na mijin yake.
Duk ka bata haicinka.
Ki da ba aure ne da ke ba.
Kuma wallahi sai na haifi maka abinka a cikin gidan nan.
Wallahi tallahi ba ni ne miki cikin nan ba.
Ki iya bakinki.
Ya ishe na.
Shari ne ma?
Amma Karima kin cuce ni.
Ya za a yi ki bari a yi miki kishiya?
Aure ai abin so ne.
Wai me yake faruwa ne?
Ta daina kafa hujja a kanmu.
A labari ma da na ji mai ya ce ba.
Nema kike kawai ki tada ma mijinki hankali.
Nan ta yi tsalle ta dare ana haihuwar ta lashe uwarta.
Wannan ai maganar banza ce, maganar shirme.
Ina yarinya ta da ni ƴar kankanuwa.
To ai wannan ba hujja ba ce.
Ba wa'azi na zo ki min ba.
Miji da Mata. Kamfanin Brothers Point Multimedia ke gabatar muku da wannan ƙayataccen fim mai dogon zango na Miji da Mata.
Ai mu aikinmu ne na jarida ya gadar mana.
Aikin jaridarka yana gab da jawo maka ajalinka.
Dole mu faɗa.
Dole fa sai kun kau da kai.
Kai ba komai ba ne.
Inda wani abun da kake ganin zaka yi, kai.
Idan baka sanni ba, ka sanni daga yau.
Mu rabu da mutanen nan.
Me ya kamata a yi kenan? Wannan yarinya za ta yi mana amfani.
Ni ba gareji bace balantana kowa ya buɗe shige ni.
To Alhaji akan mace.
What?
Ban fahimce ka ba fa.
Miji da Mata shiri mai dogon zango wanda zai fara zuwan muku ranar Alhamis 8 ga watan Oktoba mai kamawa.
A tashoshinmu kamar haka: Brothers TV Entertainment, Murna TV, Hausa Trust, Kundin Nishadi da kuma Hausa Series. Ku kasance da shirin Miji da Mata domin ganin yadda za ta kaya. Miji da Mata.
Mota mai kafa biyu zan siyo. Iya? Zan gina gida sabo dan karere wanda zan zungura wannan sabuwar mota mai kafa biyu a ciki.
Wannan abun yana matuƙar tamun da hankali.
Ko da wani mai mata.
Kaka ce min aure zaka kara.
Shiryawa Alibet, mataimakin mai bada umarni Bashir Jishare.
Mace sai dai ta ci ta kwanta ta yi bacci.
Yawa ya jawo.
Na samu ƙarin haihuwa.
Sai ne aure kuma in zo daga ki.
Labari tsarawa tare da ba da umarni kacukan Malam Aminu Asraf.
Irin waɗannan matan masu hana maza da yi aure na ɗaure ya ku dubu.